Daga nan zuwa Juma'a in bai janye ba, to fa zai ansa kiran sai gaya mana inda barawan man yake.
Daga yau na ajiye tafiyar APC kuma na koma tafiyar ADC.
Zuwa gaba za a ji ko su waye ma zan faɗe su, domin har yanzu mu dai babu wani abu wanda aka yi mana, kuma gashi ana cewa a mazaɓan Lima gaba na ta yin ayyuka.
Wannan da yi shine ɗanɗano jiran rabon shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Tsohon takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar Labour Party a shekarar 2023, kana jigo a jam'iyyar haɗaka ta ADC, Peter Obi, ya soki gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu da irin shafa kwanaki 196 cikin kwanaki 365 na shekarar 2025 a ƙasashen waje da sunan ziyarce-ziyarcen ayyuka da kuma hutu, duk kuwa da tarin matsalolin da a cewar Peter Obin ke damun wannan ƙasa. A cewar Obi cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafin sa na Twitter da ke cewar tsakanin waɗancan kwanaki da shugaban ya shafe a tafiye-tafiyen ƙasashen duniya ba ƙaramin gibi ya haifar ba wajen magance tarin matsalolin da ƙasar nan ke fuskanta, ciki har da na tsaro da talauci da rashin ayyukan yi tsakanin ɗimbin matasa. A cewar sa, fiye da mutane miliyan 150 cikin adadin al'ummar da wannan ƙasa ke da shi na rayuwa ne cikin ƙangin talauci a ƙasar da ke dukan ƙirji wajen albarkatun ƙasa da tarin arziki a nahiyar Afirka, wanda ya kamata shugaban ya yi amfani da wannan dama wajen kawo sauyi da kuma ci gaban wannan ƙasa. To wannan kenan. Kasancewar kakar siyasar shekara ta 2027 na gab da fara kaɗawa da manyan jagori da magoya baya ke ci gaba da bayyana matsayarsu kan jam'iyyun da za su goya baya, kamar da yadda irin wannan sauyin sheka ke ci gaba da kaɗawa tsakanin jagorori. Yau dai za mu fara ne da karuwar da jam'iyyar ADC jihar Jigawa ta samu daga magoya bayan APC da PDP a garin Ruru na karamar hukumar Dutse. Kamar yadda yayin wancan taro muka jiyo guda daga cikin masu sauyin shekar daga APC, Aminu Ado, na bayyana dalilansu na ɗaukar wannan mataki.
Ni a matsayina na tsohon ɗan APC kuma sabon ɗan tafiyar ADC, mai kuma ƙoƙarin ba da gudunmawa a cikin jam'iyyar ADC, wanda ina da tabbacin cewar matasanmu mun fi kowa shiga ƙalubale duba da tafiyar da APC ta mana a wannan mulki. Duba da irin alƙawurrukan da su ɗan yalo mai jan kai maƙiyin matasan Ruru suka yi ta mana kuma suka kasa cika mana. Wanda duk wani ɗan Ruru, in na ce ɗan yalo mai jan kai maƙiyin matasan Ruru, ya san shi. Ya san shi. A matsayina na matashi kuma abokin tafiyar matasa, daga yau na ajiye tafiyar APC kuma na koma tafiyar ADC. Ba don komai ba sai don ƙoƙarin in ga mun samu ci gaba da muke ta nema. Muna ta neman ci gaba matsayinmu na matasan Ruru, muna da waɗanda suka yi karatu amma ayyuka sun zo za a ba su a jam'iyyar ADC, sai ake cewa iyayensu ba 'yan APC ba ne. Da Allah an yi da ko ba a yi ba? To ina mai ba da gudunmawa a wannan tafiya 100%.
Kuma shi ma wanda ya jagoranci wannan sauyin sheka, guda daga cikin jagoran matasan yankin Falala a Kilin Ruru, godiya yake ga irin fuskokin da suka halarci wancan taro.
Wannan shine taro na farko a cikin garin Ruru wanda aka yi shi kuma ba a taɓa yin irinsa ba a cikin garin Ruru. Ina mai kaddamar da kaina a wannan gari namu mai albarka na Ruru. Mahaifata ce, ni ɗan asalin haifaffen cikin garin Ruru ne. Ni na shiga wannan jam'iyya tamu ta haɗaka mai albarka, jam'iyyar ADC. Mun bar jam'iyyar wanda ake mayar da mutane bayi a cikin ƙasar nan. Kowa ya gani, mu suna ɗaukan ba mu waye ba. Suna ganin mutanen karkara ne mu, mutanen lungu ne, mutanen ƙauye, suna mana abin da ransu yake so. Sai a shekara 4, shekara 8, in ba lokacin dangwala ba ma ganin ɗan siyasa a cikin garin nan. Ba sani ma mai jagorantar mu ba, ba su ma san garin ba. Kuma suna jagorantar mu. To ina ƙara jan hankalin 'yan uwana matasa na wannan gari na mai albarka na Ruru da kowa ya ƙoƙari ya mallaki katin zaɓe, domin ƙuri'arka ita ce 'yancinka.
Ita kadai ce za ta sa mu samu damar canjin wannan gwamnati. Ina ƙara mika saƙon godiya ta ga wannan gari namu na Ruru, iyayena, yayyena da abokai da yan uwa da ma na baki da maza da mata. General, ni na zama ɗan jam'iyyar ADC mai alamar musabiha daga yau.
Bayan bayyana matsayar tasu, sai guda daga cikin jagoran jam'iyyar ADC karamar hukumar Dutse, Alhaji Awali mai kayan miya, ke bayyana jin daɗin su da samun wannan karuwa.
Wannan jam'iyya ta mu ta ADC, muna kira da mutanen garin Ruru da yara da manya da dattawa da su fito su zaɓi jam'iyyar ADC mai alamar masabiha. Dukkanin mutumin da yake a raye ya san meye masabiha, ya san tanadin da addini ya yi mata. Don haka bai kamata ya ɗauke ta da wasa ba. Tun daga kan alamar jam'iyyar mu mun san mun wucewa sauran. Idan ka ɗau tsintsiya, dama ka san tsiya ce, ko a gidanka ba ba abin da take yi ban da share datti. Kamar ne da nake jagora a ƙaramar hukumar Dutse, haka muna tare da jagoranmu na ƙasa a wannan jam'iyya tamu ta ADC, shine Dr. Nura Jigawa. Kuma muna tare da sakataren jam'iyya na jihar Jigawa, Isa Adamu Musa Matara. Kowa ya san me APC ta kawo masa a ƙasar nan, don haka kuma tare in Allah ya da mutum wannan jam'iyya a wannan ƙasa ta mu insha Allah.
Alhaji Awali mai kayan miya kenan. Tunda muna kan wannan gwadabe na ɗaukar irin batutuwan da suka shafi zaɓukan shekara ta 2027 da ke tafe, bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Boji domin ɗauko kiran Ado na Faruku kan wata buƙatar al'ummar su.
Yau ga ƙoƙon baranmu da na ɗauko daga ƙaramar hukumar Boji, saboda mai girma gwamna, muna roƙonka ka yi wa Allah da Annabi ka taimake mu ta zama tarihi a gare mu, tunda aka kafa jihar Jigawa aka yi ƙananan hukumomi, mu dai Boji kullum biyayya muke yi, ba mu daina ba. Amma ga wata kujera da ta salwanta, mai an nemi mai shi an rasa.
Wai wace kujera ce ne?
Wannan ta ɗan sanatan Jigawa ta tsakiya, an neme shi, mun saurara, an ce ba a same shi ba. To tunda kujeran nan ta yi ɗumi ta yi wari, muna buƙata mai girma gwamna ya taimake mu dan Allah dan Annabi.
Ya za ka ce ta ɓata ga mutum a kai yana wakilci ka ce ta ɓata?
To ba an neme shi a rasa.
Wa ya ce ma neme shi a rasa?
A mun gwada, mun nema, mun ji labari suna neman sa, yan jam'iyyar sa ne, mu babu abin da dame mu. Amma cewa dan Allah mai girma gwamna, ga kokon bara mu, kamar yadda ka fidda mu a cikin laka. Da mu mutanen Bogin muka je Sara ba a karɓar rabano, sai a ce yan Boji ne. Yau garin Allah ya waye, mu ma farar riga muke ɗinka mu tafi kasuwar Sara. Don haka mai girma gwamna, tunda ba mu taɓa samun wannan, ka ƙara dasa tarihi a Eh, muna buƙata baban gida yau Allah da Annabi ya fito takarar sanata ta Jigawa ta zai, tunda kujeran nan ta yi wari ta yi ɗumi, dan Allah mu samu kilin mu wanke ta da sabulu mu shefa masa turare, dan Allah miƙa mana ƙaramar hukumar Boji.
Takarar sanatan kuke so wai?
Ado na Faruku kenan. Kara shi ma Alhaji Adamu Jamsogo Girejeni daga yankin karamar hukumar Gwaram irin wancan sako ke tafa da shi bayan yabawa da irin ayyukan da shugaban karamar hukumar sake samarwa a wancan yanki.
Galadiman Fagan ɗin nan fa a kwana ɗarinsa, idan ka ga sola sola da ya ajiye a ƙauyuka, da ruwan sha, da hanyoyi, da tallafawa marayu, billahi lazi la ilaha illa huwa ce zaka yi ya shekara 4 yana kan mulki. Wannan Galadiman Fagan ɗin fa shine wanda ya riƙe kowa da kowa, ba ruwansa da wani dan wane ne, wani dan wane ne, shi kawai jam'iyyar APC, gwamna ne a gabansa. Ya za a iya kawo wa gwamna ƙuri'ar ƙaramar hukumar Gwaram shine a gabansa. Shi yasa bawan Allah nan ko da yaushe kaje ƙofar gidansa a buɗe take. Mutum ne mai yawan murmushi, bai san fushi ba, bai san faɗa da kowane mutum ba.
Wani zai ce, Alhaji Adamu, anya ko wannan tallafi ba kai ya shafa ba, ko wanda ka sani, sabanin wasu a gefe ma da ake ji kamar kokawa suke da rashin jiga hantar makoshin yan jam'iyya?
Tallafi ko da bai shafe ni ba, ko da ya shafe ni, ai a baya mun yi jam'iyyar PDP, mun zaɓi Zanna, ya je ya zanna a wuyan mutane. Har yau a ƙaramar hukumar Gwaram ba za ka nuna cokali nasa ba. Wannan faɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwaram a majalisar tarayya ta ƙasa. Amma ka duba motoci da ya raba, ka duba mashina sama da 300 ana nan ana kan rabo ba a bari ba. To yanzu saboda Allah, wannan ba shine za mu yi ƙoƙari a masarautar Dutse mu tura shi ko yaƙi ko fa ka fito takarar nan, ko kuma nan da kwana kaɗan ka ji sun maci.
Alhaji Adamu Jamsa Gogira Jeni kenan. Duka da kan wannan batu na miƙa kiraye-kirayen da magoya baya ke yi wa jagorori, shi ma Ibrahim Awal Muhammad mai lakabin ya sayyadi tabbaci yake bawa al'umma kan wani fata da suke da shi.
Bisa alkhairan da suke tunkaro mu, musamman ta wajen ambasada Dr. Halima Suleiman Zakari, Allah ya ƙara mata ƙwarin gwiwa. A wannan senatorial zone namu, ina wa al'umman mu albishir da cewa kayan mu ya tsinke a gindin kaba. In Allah ya yarda, lokaci ya wuce da za a dinga mana wakilci irin wakilcin da ba mu san inda aka dosa ba.
Wai kai dai ina ka dosa ne da Wannan magana ta kato.
Ai abubuwa ne na alkhairi. Na zo ƙara jaddada mata goyon bayan matasa da al'ummar wannan zone bisa ƙudurin da take da shi na tsayawa don ceto al'ummar wannan zone daga ƙangin da suke ciki a siyasance. Tun da ake siyasa a senatorial ɗin Jigawa ta Tsakiya, ba a taɓa yin ɗan siyasa wanda ya wahalta wa al'umma da dukiyarsa da guminsa kamar ambasada Dr. Halima Suleiman.
Ko dai ita ka sani?
Ba wai maganar ita na sani ba, inda wani yayi da abin ya fito a zahiri.
Akwai ganin akwai wanda sun yi shekara aru aru suna wannan harkar kuma a yankin.
A Jigawa ta Tsakiya, waɗanda ma aka zaɓa to suke kan kujerar wakilcin senatorial zone ɗin nan ba sa kwatanta abin da ambasada Halima Suleiman Zakari take aiwatarwa al'umma wannan zone ɗin wajen tallafawa al'umma da kyautatawa al'umma da shiga al'amuran mutanen da suke cikin wannan senatorial zone ɗin namu na Jigawa ta Tsakiya.
Ibrahim Awul Muhammad kenan. Tunda muna jam'iyyar ta APC, bari mu leƙa karamar hukumar Kiyawa domin ɗauko yaban Dattijo Muhammadu Kura ga shugaban ƙungiyar 'yan gungun na jihar Jigawa, Alhaji Ibrahim Musa Kale, da ma sauran kiraye-kiraye na siyasa.
Abin da Alhaji Musa Kalis yake, shugaban 'yan gwangwan a jihar Jigawa. Wannan abin, mai girma gwamna, a duba abin da yake su ne 'yan jama'iyyar APC, duk wanda zai ƙarya wallahi a jihar Jigawa, in dai ba irin wannan samarin ba wanda suka riƙe gaskiya da gaskiya suke nuna wa jama'iyyar mu ta APC kowa a yi da shi.
Amma wani zai ce shugaban ƙungiya ne da ke da ra'ayin jam'iyyar.
To ai ƙungiyoyin ma akwai wanda suka kwanta yanzu ba a yi ta su, amma irin ta Musa Kalis, wannan mutum abin da ke Alhaji Ibrahim Musa Kalis, ni dai a matadina na dattijo wanda ya riƙe ƙasar nan, ya riƙe jama'iyya, mai girma gwamna, ka ƙara wa mutumin nan wani agaji wannan bayan ƙungiyarsa da ya riƙe yake aikatawa aikin alheri a ƙasar nan. Nake son a ban dama in gaida gwamnan matasa. Akwai Mustapha Makamaka, iya ta guje-guje ya fito ya takarar sanata a jihar Jigawa. Akwai Hasken Kyawa wanda ake kira Malam Isa. He na biyu wanda ake kira sakataren karamar hukumar Kyawa, Barista Ali. Daga ƙarshe nake yawa PS, mai girma gwamna, kaga shi ba siyasa ke ba, Alhaji Labaran Adamu Hadeja, iya taimaka 'yan jama'iya, iya taimaka jama'a, kowa na sani.
Dattijo Muhammadu Kura kenan. Da kwanan bar maleka yankin Lima Gabas da ke nan karamar hukumar Dutse domin ɗauko koken al'ummar yankin, kamar yadda matashi Tasu Mai Rake ke bayyana irin waɗancan matsaloli da yankin ke fuskanta.
Domin akwai ayyuka da yawa wanda ake cewa ana yi a mazaɓar Limawa Gabar, wanda mu dai har yanzu babu wani aiki da aka ce an yi mana a mazaɓar Limawa Gabar, domin muna da matsatsalu da yawa ɓangaren Limawa Gabar. Akwai ɓangaren ruwan sha ba mu da shi, biya wahalar da mu. Akwai magana kuma wacce hanya ce aka ce za a yanka ta da kan Kona Stadium wacce ta haɗu zuwa Galamawa, ita ma an yi magana ta amma har yanzu ba yi ta ba. Kuma sai firamare mai ke garin Raju, har yanzu club ɗaya ne, har yanzu kuma ba ƙara shi ba. Muna nan muna ta mun kai ƙorafe ƙorafe mu gurare da yawa, har yanzu dai ba a zo an samu dama an ƙara mana ba.
Kuma suwaye suke cewa ana muku ayyukan?
Mutane da yawa suna ta gaya, kuma haka ana ta gaya, amma dai zuwa gaba za a ji ko suwaye ma zan faɗe su, domin har yanzu mu dai babu wani abu wanda aka yi mana. Kuma gashi ana cewa a mazaɓar Lima Gaba ana ta yin ayyuka, to har yanzu babu guda ɗaya wanda aka ce yau mun gan shi a ƙasa. Da mun gani a ƙasa a zahirin gaskiya dole za mu ce an yi shi, to amma har yanzu ba mu gani ba.
To ko dai an yi aikin ne kai ne baka gani ba?
Ai idan da an yi shi a zahirin gaskiya a mazaɓar Lima Gabar babu inda ban sani ba, cike da bai ɗinta, da zahirin gaskiya zan gai. Akwai wakilai wanda suka zo maganar masallaci na tsakiyar gari ƙofar gidan Kwairo akan cewa za a gyara ito, kuma har yanzu tun daga lokacin da aka yi zaɓe har yanzu babu kafar wani makara kallo ya zo shi da sunan za a gyara mana masallacin nan. Iya bibiya mun bi mun bi, kuma har yanzu ba mu gajiya ba, muna iya bakin ƙoƙarin mu wajen ɓangaren bibiya don mu ga an gyara mana.
Tasir Mai Rake kenan. Da gudun barbale ka ziyarar da Isa Alhaji Bashir Ibrahim Mango ya kai wa al'ummar garin Yalwan Damayi domin sada zumunci, har ma yayin waccan ziyara muka jiyo guda daga cikin dattawan yankin na bayyana jin daɗin su.
Sauraron rediyo muna jin irin ƙoƙarin da yake yi, kuma shi ma gashi sai Allah ya kawo mana shi garin. Saboda haka muna farin ciki 100%, kuma irin addu'o'in da kake sha, wallahi da kana sauraron rediyo da ka ji ƙwarai da gaske. Ko mutum ya ji rediyo ko ba ya ji ba, wallahi ana shan addu'a 100%. Kuma mu ma muna yin wannan addu'a, saboda ko mutum ya yi ko ya so irin ƙoƙarin da kake yi, wallahi in dai ya ji to zai yaba ma ƙwarai da gaske. Kiran da zan yi dai gaskiya ta ƙara 100%. Wannan wallahi tana yin ƙoƙari sosai sosai. Ubangiji Allah saka ma da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, yadda kuka zo lafiya Allah ya sa ku koma gida lafiya, Allah ya tsare mu gaba ɗaya.
Kudan shi ma Tanimu, shugaban matasan yankin, jin daɗin matasan yake bayyanawa da wannan ziyara.
Al'umma dai kaga yadda suka yi matuƙar farin ciki, mutanen Yalwan Damai. Kuma da tun da muka furta cewa za mu gayyace ka, mutane suke ta murna kamar ɗan gidansu, dama kuma ɗan gidan nasu ne. Gwamna, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Dan jinkirin da aka samu na rashin zuwan ka, mutane yadda ka san sa yi kuka, gani suke kamar ma ba za ka zo ba.
Amma da ka zo, yanda ka san wani ne wanda zai zo ya musu ba su kyautar aljanna, har tsalle ake, ga gwamna nan, ga gwamna nan. To kaga wannan abu ne na farin ciki lallai cewar gwamnan gwamna ne, gwamnan al'umma. Kuma duk wanda zai bada labarin gwamna a gurin nan, mu za mu bashi. Mu muke yawon kamfen da gwamna. Kaga wanda in ka je kuɗin abinci ma a wani gurin sai ya maka wahala, amma mu gwamna har naman kaza yake tafiya mana da shi. Saboda haka ba abin da za mu ce da gwamna sai dai Allah ya saka da alkhairi. Kuma in Allah ya da, in dai ana haka, inda ba a taɓa tunanin za a taka ba za a taka insha Allah.
Ban jawabin nasu a yayin waccan ziyara, sai gwamnan matasan Alhaji Bashir Ibrahim Mango ke ba su tabbaci na ɗaukar dukkanin wani kokensu domin miƙawa ga mahukunta.
Kowa ya san garin Yalwan Dame tun muna jihar Kano. Gari ne mai tarihi, mai kima, mai daraja, wadda ba sani ba masu sani. Domin idan aka ɗauke Yalwan Dame, wallahi ba Birnin Kudu. Daga an ɗauke Yalwan Dame ba Birnin Kudu. So wannan masarauta masarauta ce mai daraja, mai kima, mai tarihi, wadda bai san tarihin ta ma yayi bibiya. Ba dan ba lokaci ba to da na karanto tarihi da yawa, amma ƙarshe abin da zan yi, Allah ya ji kan magabatan wannan masarauta. Matasa ƴan uwana, yara da manya, maza da mata na wannan kewaye gaba ɗaya kakaf, wadda muka zo muka haɗa wannan abu na alkhairi domin ɗorewar mutunci da zaman lafiya da neman yankin darajar kimar yankinmu, musamman wannan masarautar Dame. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi FCE, wayannan bayan Allah suna ma fatan alkhairi, kuma suna ƙara jinjina soyayyar ka tare da su, suna ƙara kira irin tausaya da ake da bibiya. Ba sai mun ce komai ba, ka san abin da yake damun wannan yanki, ka san matsalar wannan yanki, kana so ka gabatar da ita. Ubangiji Allah ya baka iko. Sauran abubuwan da muka sani, wanda muka gani, a matsayin na mai ba gwamna shawara, za mu ƙara sanar da kai domin kokawar da suka yi don a taimaki yankinsu da dukkan abin da ya dame su na matsalolin rayuwa. Allah shine mai yankewa. Yankin Yalwan Dama yanki ne masu ɗimbin ƙuri'a. Dalilin wannan haɗin kan na matasa, sai mun inganta wannan abin alfarmar sayyidina Rasulullahi.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan. Daga yankin karamar hukumar ta Birnin Kudu za mu leƙa wajen dambarwar shugabancin ƙungiyar nan ta 'yan acabar yankin da suke zargin ana amfani da siyasa wajen sauya musu shugaba. Kamar yadda yau ma muka jiyo guda daga cikin 'yan acabar yankin, Malam Muhammad, na bayyana rashin jin daɗin su da wancan ikirari.
Mun ji wani labari da wani ya tsallako daga can tsallake a wai shi Musa Kwaimawa yana cewa SSG ya turo shi jiya madin Birnin Kudu Local Government na sauke mana shugaba na 'yan acaba. In gaske ne ma wannan, mun ajiye abin akan sharri ya sharri suka iya musu. Saboda haka idan sharri ne, in ma gaske ne, muna so su janye ko su ɗau mataki akan shi wannan Musa Kwaimawa, domin sun kawo ya kawo mana rabuwar kan jama'a a Birnin Kudu Local Government. Sannan jam'iyyar nan ta APC mu ma mu 'ya'yanta ne. Idan yana nema zai wargaza mana ita, to shikenan, jama'ar mu sama da 5,000 za mu yi adawa akan cewar wannan mu wargaje ta mu koma wani ɓangaren. Yawwa, mai girma ciyaman, muna nema ku ɗau mataki akan wannan mutumi Musa Kwaimawa.
Malam Muhammad Birnin Kudu kenan. Tunda muna wannan gaba ta martanin siyasa, bari mu dawo nan karamar hukumar Dutse domin ɗauko martanin dattijo Idris Uku Nera kan wasu kalaman siyasa da ya ce ba su yi masa daɗi ba.
Wai yake cewa wai mai girma gwamna Malam Umar Namadi zai faɗi. To idan ya san analysis ɗin zaɓe, ba a taɓa gwamna a jihar Jigawa wannan yake zaɓensa na 227 ɗin nan muke da confidence ɗan Moɗi zai ci zaɓe a cikin sauƙi, a ruwan sanyi.
Menene sauƙin, me sauƙin mai ruwan sanyi?
Sauƙin Allah ne ya jarrabu 'yan Jigawa da ya amince wa Umar Namadi, sakamakon halinsa ne ya jawo masa. Umar Namadi ne fa yake da irin su Dr. Musa Kalin, ciyaman ɗin 'yan gwangwan na jihar Jigawa. Ka kalli irin wa'annan, irin su mai girma Galadiman Baura, ka kalli irin su Sika. Wannan fa duk defender ne, irin su Ishak Tasu Soja. Duk wannan fa defender ne na ƙaramar hukuma ta kawai. Kuma 27 local government, ina ne da ɗan Moɗu ba shida defendodi ƙwararru na garuwan da suka san siyasa? Mu kuma enlightened committee analyst mun gama lissafin mu, mai girma gwamna ya ci zaɓen 27 a cikin sauƙi.
Ka fara bokancin siyasa ne kai ma?
Ba bokancin siyasa ba ne, shekara 40 da wani abu kana yin siyasar a banza muke yi.
Idris Uku Naira kenan. Kuna Ita ma Binta Gidan Ruwa daga yankin karamar hukumar Birnin Kudu martanin ke tafa da ita kan wasu kalamai na sukan shugaban karamar hukumar ta.
Godiya da fatan alkhairi shi kansa ciyama.
Da yayi mai kenan.
Da dawowa daga umara, ya dawo lafiya, saboda haka nace an zo in masa sannu da dawowa. Amma kuma daga ciki gaskiya farkon abin da ya kawo ni, shi wannan mutumin da ya program jiya, shi dan tsallakawa. Ni ba zan ce mar komai tukunna, raina bai ɓaci ba tukun, domin shi ba dan siyasa ba ne. Da dan siyasa ne sai mu daranta da shi. Wannan ƙungiyar tana nan ba te bacci ba, domin kar ya ce bacci ta yi.
Wai me ya faɗa ne da ya ɗaga hankalinki?
Ni hankali na bai ɗaga ba, wannan nake masa a kunnen sa ya ji. Wannan maganar da ya yi ya janye ta. Duk iya maganganun da ya yi na ji, amma ya zo ya janye. Idan kuma bai janye ba daga nan zuwa Juma'a, to za mu kira shi a kotu mu tambaye shi ya nuna mana ɓarawon mayin a Birnin Kudu Local Government. Kuma muna jiransa, gwamna ba zai saya masa kare ba, shi ya saya a kuɗin gonarsa, ya sai da gonarsa ta tsallaka ya sai karen kafin ya zo sakatariya. Muna jiransa, idan bai janye ba daga nan zuwa Juma'a, wonin nake mara a kunnensa, in bai janye ba to fa zai ansa kiran sai gaya mana inda barawan man yake.
Fitan Gidan Ruwa kenan. Mu sake komawa kan irin kiraye-kiraye da fatan alkhairin da magoya baya ke yi wa jagorori. Kamar yadda muka jiyo Jona Waya Duro na yi wa tsohon shugaban karamar hukumar Dutse, Honorable Bala Yakubu Yar Gaba.
Farin ciki da wannan kiraye-kiraye da ɗumbin al'umma suke Uban Dawakin Dutse da ya fito takarar majalisar Dutse da Kyawa. To Uban Dawaki ya fito bil haƙƙi da gaskiya kuma.
Wani zai ce saboda dan mazaɓarka ne watakila abin yi maka daɗi.
Ba ni yawa daɗi ni kaɗai ba, al'ummar gaba ɗaya wa daɗi, domin mutum ne jajirtacce kuma bai fito ko a mutu ko a rai ba, amma ya fito bil haƙƙi.
Ya amsa kiran al'umma.
Ya amsa kiran al'umma. Na zo in sai da al'ummar mazaɓa na kowanne sashi da suke ta faman kiraye-kiraye, to Uban Dawaki ya fito
takara. Jona Waya, a bari a ji daga bakin sa mana.
Bakin al'umma ai shine al'ummar da suka yaba da faɗarsa da faɗar al'umma duk ɗaya ne Uban Dawakin Dutse. Saboda haka ya cancanta kuma ya fito ba gudu ba ja da baya ko da waye. Ba maganar wai a ce wai wane ko wane ya fito da yawunsa da yawun al'umma muka fito muke yaban. Sannan ina yaba kamsilan mazaɓar Duru, babban nan ƙyauren matasa. Wannan yaro ya yi da ni muka je tattaki har gidansa, wasu suna ya fita ga sawunsa ya fita, sai gashi a filos baka ta local gamman fal da kayan burtsatse 5 5 kila yake a masa uzuri zai tafi kullun kota gyaran burtsatse.
Jona Waya Duru kenan. Daga nan marmaleka yankin karamar hukumar Jahun domin ɗauko kalaman dattijan jam'iyyar APC Alhaji Karama Jahun da ke godewa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa irin sauye-sauyen da suke samu a jam'iyyarsa ta APC.
Jam'iyyar APC mu a Jigawa tana ci gaba da ɗoruwa a kan hanya sakamakon irin biyayya da kuma abubuwan da ya kamata jam'iyyar ta zama da kuma kiraye-kirayen da muke ta yi ana ji ake amfani da hakan yasa abubuwan suke ta ci gaba da samun nasarori, sakamakon duk wanda muka sa a gaba wanda suke nema su kawo mana na kasu muna ta tutturiya da kwadede da kwadede har sai mun ga gyara ya tabbata insha Allah. Mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi.
Duk da haka ana ganin kamar akwai ƙalubale a APC taku ta jihar Jigawa, ga misali na rabuwar gida-gida.
Mu a Jigawa ba mu da wani gida, gida ya kare a tunda mun murkushe gida, a gida ya kare. Da wannan ma nake aika da saƙon sanar da sunayenmu da aka nada a matsayin ƙungiyar mu ta BAT, Bola Tinubu Dan Modi Movement, a jihar Jigawa da aka bawa Alhaji Bala Idi Kazaure ciyaman, aka ɗauko Gali Caicai mataimakin ciyaman, aka ɗauko Muhammad Yahaya sakatare daga Birnin Kudu da kuma sauran shugabanni da Alhaji Karami Jahun a matsayin mai riƙon kujerar PRO na jiha da sauran shugabanni da aka naɗa ƙananan hukumomi 27 na jihar Jigawa. Mai girma gwamna, muna godiya, domin duk abin da aka ce gaskiyar ka za ta fidda kai shine ka ɗebo jajirtattun mutane masu amana, ka ɗebo mutane sahihai wanda ba su damu da wani abin ba ma bare har su sata.
Alhaji Karamu Jahun kenan. Mulika wajen ziyarar da tawagar Dr. Halima Suleiman Zakar ta kai gidan gyaran hali tare da biyawa wasu ɗaurarru tara, kamar yadda ƙwararren mai taimaka mata kan harkokin gudanar da ayyuka Habib Muhammad ke bayyanawa.
Ta aiko mu don fitar da yawancin wanda aka tsare bisa ga laifi da tara da aka musu. So ta biya basussukan da kuma a taron da kotu ta yi, sannan ta ba da ɗan wani ihsani don su samu kuɗin moto na komawa gidajensu. Wannan abu ne da take yi ba yau ba, musamman a fannin wasu harkoki da ya shafi bunƙasa al'umma kamar kiwon lafiya da ilimi da dai makamantan duk wani abin da zai kawo ma al'umma ci gaba. Wannan Shine soma taɓi wato na farko da foundation ɗin ta taimakawa don fitar da wanda suke tsare a kurkuku.
Kuna shi ma guda daga cikin hadimanta, Aliyu Aminu Ibrahim, cewa yake ba wannan ne karin farko da za su gudanar da irin waɗannan ayyuka ba.
Kuka duba duka wannan zone ɗin namu, ba mu da wanda ya kai wannan matar, ba wanda yake ya sa mutane a zuciyarsa, ya sa mutane a ransa, yana iya zuwa ya kashe dukiyarsa, ya kashe kuɗinsa, yau mutane wani abu ba tare da ya taɓa riƙe mukami ko da na kansila ba ne a wannan rijin saboda al'umma. In ka tantance za ga daga wanda suke nema da wanda suka taɓa yi, babu wanda ya kai Nana Halima ta wajen kyautata mutane, ta wajen jin kan al'umma. So ya kamata muna kira ga al'umma mu su ba mu ƙara ba mu haɗin kai wannan baiwa Allah bi iznillahi ta'ala, duk abin da take da shi na alkhairi mu tsaya mu wanzar da shi a wannan zone din. In Allah ya yarda, muna tabbatar muku da cewa ƙofa dai tsakaninta da talakawa an buɗe ta. Duk abin da Nana Halima ta zo da shi zai amfani talakawa, kuma sai ma nan gaba.
Ba sallamar wasu daga cikin ɗararin sun bayyana godiyarsu ga Dr. Halima Suleiman bisa wannan tallafi da ta musu.
Kabiru Audu, na gode, Allah saka da alheri, kuma in Allah da zan kiyaye gaba ba zan sake ba da izinin Allah. Na roƙi ko sallah zan ina roƙon Allah, Allah ka ƙara hana ni da taɓa kayan wani.
Ni ne Musa Muhammad, ina godiya da wannan tarar da aka biya mana, saboda haka kan wannan laifin in Allah ya sa da ba zan sake ba. Muna ƙara godiya akan wannan da abun Hajiya ta yi mana, godiya muke, Allah ya saka mata da alkhairi.
Ni ne Mustapha Abubakar. Alfarma da aka yi mana da taimakon da Hajiya ta yi, Ubangiji Allah ya saka mata, abinda ta fitar Allah ya mayar mata. Wannan jarrabawa da ya kawo ni ba zai kara faruwa da haka ba. Abinda ta yi, Ubangiji Allah ya mayar mata 100 bisa ɗarinsa. Allah ya saka da alheri, an biya min tara. Ni Mustapha Audu, nagode.
A madadin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shajo, Basir Ibrahim Garu da injiniya Nuhu Abdullahi Garu, sai Ji Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.